Ni muna cewa lokacin tsaya yayi, sai zarcewa muke yi. Nan za mu tsaya insha Allah. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga waɗannan fitintunu na zamani da kuma miyagun abokai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yawwa, jiya Malam Suleiman ya ce wannan asarin nan na Uqbatu bin Amir mun cakuɗa shi ne da Uqbatu bin Nafi. Uqbatu bin Amir kuma muna magana ne nan kan tabi'ai. To shi wannan da muka yi magana ya shigo Najeriya ɗin nan, to shi cikin tabi'ai ne. Shi kuma wancan da muke magana sahabi ne, cewa shi ne ya shigo ba wannan ba. Don haka mun yi kalbin maganan, yana da kyau mu warware ta. Da ma tun da farko ne ma ya mana tunatarwan zai fi fitowa fi mu karanta asarin ya fito fili. Amma yanzu ku tuna mun yi bayanin sahabin da ya shigo Najeriya, a masu tarihi fa suke faɗi, ya shigo ta Borno, ta Chadi haka da sauransu aka ce. To sai muka ruɗa zancen, muka faɗi sunan wanda muke kai a shi tabi'i ne, muka cakuɗa shi da sunan wancan sahabi. Uqbatu bin Amir, Uqbatu bin Nafi sun babbanta. Ƙarin bayani kuna iya duba Al-Mujahidul Kabir fi Garbi Afirqiya na Aminuddin, Allah ya ji kanshi, Aminuddin Abubakar na Kano, ya yi bayani akan wannan da dalilan shi akan tabbatar da haka. To jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.